Kada mu yi tunani wani mutum zai zo daga Enugu ko wani mutum zai zo daga Port Harcourt ya kare mutuncin mutanenmu. Mu mutanen Kano da mutanen Katsina da mutanen Jigawa da mutanen Kaduna da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Kebbi, muna da haƙƙi na mu haɗa kawunan mu, mu ga mun ba al'umman mu tsaro yadda ya kamata bisa ga nauyin da Allah ya ɗora mana a matsayin mu na shugabanni. Ku kuma da Allah ya ba wannan dama domin aka zaɓo ku domin ku kare al'ummarku, ku tuna cewa amana ce kuka ɗauka ta al'umman mutanen Kano na ku kare mutuncinsu da dukiyoyinsu kuma ku kare masa haƙƙinsu. So muna fatan Allah zai ba ku ikon yin wannan abu da kuka yi, domin wannan abu da kuka yi kun nuna cewa kuna da kishin al'ummarku, kun fito kun ba da rayuwarku domin ku kare mutuncin mutanen Kano. Muna fatan Allah ya taimake ku, muna fatan Allah ya muku albarka. Ɗan uwana gwamnan jihar Kano, mune ma murna madadina da dukkan gwamnoni na wannan yanki namu, mune ma murna, muna fatan Allah ya ci gaba da yi maka jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.